Yankwe, Yankwe. La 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 la, Yankwe, Yankwe. Africa rich, we no be poor. But they just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make 'em so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fat. Them go dey fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hand and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babi o yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be no yara. Yankwe. Yeah. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fact. Them go dey fill them my bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hand and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey need you. Mama Africa, eh.
Okay, so masu kallo, barkanmu da dawowa, and of course na da regular panels na wato ranar Tuesday. A ɓangaren wato jam'iyya mai mulki, dama da mai mulki za su ba. Na akwai wato Honorable Umar Alasan daga nan Madina constituency. Honorable, barka da zuwa.
Barka kaɗai.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya campaign?
To, muna ciki kaɗan kaɗan.
Eh, na gan kun soma campaignin Robert Lamptey Okumkom.
Kowa soma campaign.
Oh, kowa ya
Da ran da aka kare last election, the next elections campaign starts. So, the next
Oh, the very day da aka kare last elections, the next election begins.
Begins.
Wow.
Haka ne.
Okay, kawai dai somta akwai lokacin da ake yin shi zanga-zanga.
Haka ne. Amma ainihin campaign da ya fara.
Yes.
Mugun hali, yanda mutum zai relate da mutane da irin halin banza na NDC da su abin ga duka campaign nan ne.
Wanga da maestro kake.
Ne who the car fit, let them wear it.
Okay, who the car fit, let them wear it. So muna da kuma Honorable Alhaji Jibril Maestro, communication officer daga Ayawaso North. Honorable.
Yes, sir.
Ina kwana?
Wala mun gode ma Allah.
Ya mutan Dodowa?
Wala ko na lafiya, mutan Dodo, mutan Mamobi, ko na lafiya.
Na ce na gan NPP na gyara hanyar Dodowa nan.
Yau, okay, ka gani ko? Yau shaka fara.
A kowane lokaci aka fara ba.
Oh, sai mu an tambaye ka kace kamar an tambaye ka batun ka da safe sai na shiru.
Kowane lokaci aka Ah, dole ka shiru ma, ba ka da abin faɗi ciki.
ana Da aka soma da kai na shiru.
Eh, ba ka da na faɗi ne.
Ba fara campaign sai kace kamar oh, Da aka kara election nan no, the following day nan no, campaign Begins ko.
Begins. Ya fara.
And then no wonder kaman suka under perform, suka bata muna gari. No wonder kaman an ba ku mulki, kun win, za ku gyara garin nan, kun je kuna campaign ma 2024. No wonder suka bata muna kasa.
Ka gani.
And they have to leave. Sai mu su wuce, su wuce.
Ko ba ku fara campaign ba?
Ah,
Ya suna kwana, su yi kwana.
You see, in actual fact,
Su yi kwana su mutu cikin kwanansu.
Amiri, izan aka baka mulki, it is about your social contract tsakanin ke da mutane. That's what we call social contract.
Na ce maka in mutum na yin campaign, ba campaign da za ka je kana yi abin, na gwada maka abin nan, ka yi da gangan kana wanga magana.
So izan yanzu akan ga, instead of ku duba kasan, ku gyara kasan nan, kun fara campaign na 2024. No wonder inda muke ga ramin da aka samu, sai dai wani ikon Allah. Amir, to be honest with you, yanzu ga in ka je Madina kusa da shi nan gano, ana sai da tomatoes guda kan 5 cedi, Madina market.
Mu je kan program. Ni ban sani ba.
Nace Amire, Bari mu do kameran ku mu je da shi, mun zo batun yaron na abin ga MP gara kan nan.
Ni ban sani ba. Ku abin da kuke ciki kenan.
Amin Adams. Mun zo kan batun shi, one of the Shi yanzu aka ga, shi yanzu aka ya doki irin sakiyanci Bawumia.
Ku abin da kuke karaga. Yanzu tomato Politics yake yi.
Shi ya doki politics.
Ah, Tomato politics yake yi.
Amiri, you see, sometimes ba more, I don't know, kaman ba in saboda Ghana kadi ya sani ko menene ne. Every nation Every nation.
Kaka rena ne wallahi. Kai baka fi ni sani komai duniya nan.
Oh, ina so,
Ina son ka sani kawai, kai ka sani ne.
Ina zuwa, ina zuwa.
Cikin komi ina son ka sani wallahi.
Na
Ba gadara nake ba. Na gode ma Allah.
Dan tijo
Ah, ni ba bari wannan, bari wannan.
Ya hankuri.
Bari wannan shi.
Ba mu ma so ma ba ai.
Amiri, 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 Amiri,
Bari wannan shi. Ina so warning shi.
Amiri, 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 kowane kasa, Kowane kasa, before economy kai daɗi, sai dai da abinci.
Ya bar wannan. Ya bar wannan.
I'm telling you gospel fact. Kai ba sani ba na bani kullum. You have to turn a blind eye to all this is duk wani mutane ke gajiya. Go to market and see.
Mun shiga wurin.
Kullum politics tomatoes, politics kenkey, abinda ya saura muku kenan.
Talking of
Yes, abinci ne, amma
Yanzu
akwai serious things.
What is serious things again?
Talking of economy, kuna ji na? Yes.
What serious thing kuma?
kuma Mu fara. Ya ake ce mai?
What is serious thing kuma?
Yayi. So wai finance minister Dr. Mohammed Amin Adam ya ce wai the NDC can no longer campaign on economy, we've done better, in ji the finance minister. To cikin wannan maganan shi dai mun gani Adongo ya zo ya yi magana wai you are celebrating bankruptcy status. Shi ma ya zo ya mayar mai da martani. So da mu soma da wannan, but before that za mu je quick 10, mu dawo. Idan muka dawo shi mu zo mu discuss wanga ainihin topic ga, right.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa ɔyareɛ hwan na ɔbɛhwɛ? Who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
Who go say the truth? Oh?
Truth, truth, for justice.
Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛ nkama asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm bia sɛ wankyewa nko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid. Ɛno nti Nana ntoma kɔtete agyanan ɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi. But who go tell the truth? Nanan ɔsɛe yɛ man, nanso obi ampɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma, nti who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
Obi agyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kuro kyerɛma nsa to ama bi aka kɔbrafo. Efo anyinayɛ, efo wanyinayɛ. Na sɛ ɔko trata dan ho na sɛ obi de aba akɔwae no kɛkɛ. Afei ne efo bɛma ne mu opiafo efo yi ne kura sɛ ɔman mu. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma, nti who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
Aba yɛde bɔ ɔtakyi no, yɛde bi bɛbɔ nyanda bi. Takyi sɛ wode ɔma wo pipi numa, wode ɔman no bɛhyɛ amanfrafo nsa. But who go tell the truth?
Truth, truth, for justice.
TUC, silence. Even journalists, silence. Oh, then who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
Right is right, wrong is wrong. No matter how you justify.
Truth, truth, for justice.
You say you wanna get rid of corruption. Someone want to help you. Now the person become your target.
Truth, truth, for justice.
Jobless no dey mean senseless. Poverty no dey mean useless. One day, dem go resist.
Truth, truth, for justice.
Alright, so barkanmu da dawowa. Mun gode kuma da kuka yi haƙuri kuka gira. To, Honorable Jibril Maestro, bari in soma da kai. Finance Minister ya ce kamar shekaran gade inda shekuna da shi cikin plans ku, ku yi campaign da economy, lamarin tattalin arzikin ƙasar garin nan, ku kasan nan da ku manta, domin the economy is doing well. Finance Minister ya ce. Ba sani ba ko kaji wayannan zartutuka, ko da ke mun gani ko wasu martani kuma da kuka yi ƙoƙari ko mayar da. Na'am.
Well, Amir, abin da ke cikin ne, farko ya fi mu gode ma masu sauraron program ga from Dodo su Chama Hassan da Malam Rashid Fulani kenan, da sarakenmu na Dodowa, da MP na Honorable Jaja da matarsa Hajiya Farida Jaja, my chairman Olabode William, Alhaji Manafo Waka, they are all chairmen. Amir, kanan abin da ke cikin ne, kazan program ga is well educated program da ya kamata mutane su ji abin da muke fadiwa. Kuma in ji Turawa suka ce kamar we deduce manganu da samarin nan, ya sunan shi ma ne, MP, Minister of Finance ya je UK ya meet mutane, ya yi fira. I was even not happy because I was disappointed in the sense that in dai kana da wani abu da zaka faɗi in terms of financial issues as a Minister of Finance, kamar mu Ghana nan ga, speak to us, mu san abin da ke ciki.
America san cewa kamar there's no two ways about that. In ka duba his body language, is the way he talks, abubuwan da yake faɗi wannan, kamar yana so ya copy Bawumia ne. Yes, if you listen to his tone, the way he talk, kamar yana so ya copy Bawumia. Wannan ne I was very disappointed, because in da ya copy Bawumia, ya ji kunya wo. He's going to be disappointed, he's going to be laugh at, ai mai dariya garin ga, because we are in this country. Abin mu da ke faɗi the same thing Bawumia ya faɗi wannan duka. Where do we go? Where are we now? Me muke gani? Mu ba mu gira kamar because of NPP is failing na mu samu abubuwan da suka faɗi wasu suke failing na mu domin campaign. Ano ko muna gani, a market woman na gani, a teacher na gani, a businessman na gani. Kana je ko ya faɗi yayi Hopeson Adorye ma ya faɗi. We are say for abin economist whiskey wani yadda ba matan ke kira Bawumia. You know how to fix economy in opposition. An zo kan power kuma you can't do anything. Kana Japan yake kan ba in NDC time yana change dollar 1 to 4, $1 to 4 cedi. Amma lokacin da za su je primary na dollar was 12. Kennedy kenan. Wai me zai je faɗin mutane kuma? Shi doctor da ya je UK yana faɗin mutane kamar they even do better than NDC when it comes to job creation. In ka duba wannan maganganu da ya yi nan, job creation, and the NDC under President Mahama na job abin ga job issue was 8.4%. Under them yanzu hakan ga it is 14.7%. Mutanen da ba su da aiki under NDC mu manage, the rate was 8.4.
Ba lokacin ka aka create na unemployed graduates.
Yes, and now it is worse. In that time now, the job issue was 8.4. And this is a fact. When it be a contest on a fact, you can Google it and see it. And the NPP today, unemployment issue 14.7. Sai ka ce kamar kai kafi kowa kun create job, kun fi NDC. Wanga magana inda wani ya jima me zai duba ka? Ai kai ka zaka doki style of Bawumia ko dai ayi ni. Zaka doki irin karyar shi nake maka ta yin ko dai ayi ni. I was having some little respect, wani respect kadan nake bashi. Amma yanzu haka ya assume the realm of Mahamudu Bawumia, irin karyar da shi zo yi muna, irin wani sakin da shi me yake yi muna. He also want to do the same thing. Where from tomorrow mu duba cedi to dollar. Kaji sosai fa ko, or you can read through his speech da je wurin nan, wani mu duba dollar to cedi. Kuma he was happy, yana rejoice. Garin da ba mu yi mu biya bashi, wai sun je su yi rarasu rarasu, sun je sun ba da hankuri, an yafe muna. He was rejoice on that. I mean, just imagine kamar an baka arziki ka je ka yi aiki to get benefit, people to see, ko ka je ka yi rance ne to know, kin bar ko ya san kamar ba kai ka san komi, you have the knowledge to handle our purse. Yanzu akan ga kuɗin da aka baka da ka je ka ci, kun je kun ci kuɗin nan, kuka yi komi abin da bai dace ba. Yanzu want to over rejoice kamar we forgive debt na an yafe muna. You want to rejoice on that? Competent government want to rejoice on that? Incompetent government ma da kuka kira su ma, su suna biyan ma debt su. When we are living, it was 122 billion our debt. Now it is almost 658 billion without nothing to show. Nothing, nothing. In an doki five binga 50 something billion aka yi irin aikin da John Mahama ya yi ga cikin Ghana ga duka, the same amount na kuka gina rami daga cathedral. Ka san cathedral nan, rami da suka gina nan, Amir, ina promising ka on this network, in Allah ya yarda NDC su kan power, su umarin da su duka sun doki sofu su je su cika wannan ramin nan. We force them su yi sofu na su cika wannan ramin nan. Because you can't do this thing to Ghanaians. Kamar ba ku san cikin abin da ake ba. Ka doki wanga kuɗi 50 some 51 billion Ghana cedi, ka je ka gina rami why people are suffering. Yanzu akan ga shi Minister of Finance, mu tambaye shi kamar su NABCO, nursing training allowance, su abin ga people that work with the toll booths, contractors, school feeding, caterers, even health insurance, Komi duka in arrears. So why are you jubilating? Why are you look at food inflation? Look at food inflation today. I mean, just imagine Ghana and the NPP planting for food and job. One this one factory. Oh, moving from taxation to production. Mahmoud Bawumia moving from taxation to production. Yanzu ka shiga cikin market, a sayar ma tomatoes guda 5 cedi. Madina market. We can even after program ga mu duka, we can take the cameras and go there. Kaje ka sai dundu, a timber of yam, 50 Ghana, 45 under NPP government. So ba mu gira failure su mu yi campaign da shi. Kowa na gani is staring at them. Wannan kowa na gani, kowa na jin jiki. I was even ashamed kamar ba sometimes ne suna magana su manta kan mutane na da hankali. When you accuse President Mahama of 1 cedi kenkey, kamar he's a criminal. 1 cedi kenkey. Now kenkey is 5 cedi. You are not even ashamed. Baka jin kunya. Kace kamar ba NDC will not even have anything to talk about the economy. Wanga garin gare je bankrupt. We can't pay people that we own them. Recently they can't even have money. Kudi ma a sai gas, a sai oil ma a power plant mu saboda dumsor da ke damu. We are even 6 months in dumsor. It's not about generation problem. Ba wai ba mu da generation bane. It's about finance. Kudi babu. It's a shame. NPP MPs, more than 90 something MPs come together kamar ba a kore finance minister because Zukuni Ken Ofori-Atta, that guy Zukuni, shi yake wani mutum.
No.
For the first time in Ghana, NPP MPs ma da kan suka call off his head, a kore shi. Ake mu gira inda an kara abin ga IMF na kaza kaza. Even we were told, Mahmoud da his people told us kaman ba da ba yanda za mu yi mu je IMF. Wanda ba su yi kumba suke zuwa IMF, wanda ba su yi kumba. We are there today. Me zai fana mutanen Ghana? Kuma na so advice Amin Adam, kamar abin wani irin kunya da ke aza Bawumia yana yawon nan, kare bari nashi ya fi na Bawumia, because Bawumia ya ce mana kaman ba ya kama cedi dollar ya kulle, ya doki safi ya ba IGP.
No.
Where is dollar today?
Okay.
Where is dollar today?
Bari Honorable
So to me, NDC ba mu jira failures mu yi campaign da shi. People can see, kowa na gani, ga fili, ga doki, ga nama, ga wuka, gari ya paska, and NPP will go, and they have to go because there's no way. Ba yanda za su yi. Ba mu yana kan power as at now. Yanzu yake promise kamar inda ya win power zai biya ma ya waɗanda bank ya affect su, wanda aka kore su nan duka. It doesn't have that kind of abin ga thinking kamar ba mutane na gajiya, kudin mutane ya lock, let's do something, and we are second in command. Sai ce kamar as a mate da ma bai ma san inda giya yake ba, who will allow him to give wanda zai ba shi lori gari kasan Ghana JM is the man, insha Allah.
Na gode. All right, Honorable Umar. Wai finance minister ya ce NDC, if they are waiting to campaign with the economy now, they should forget about it because the economy is doing better now.
Na gode, Amir.
No.
Kafin ne submission na dauki wannan dama in isar da gaisuwa na zuwa ga constituency executives na, abinda ya kama tun daga chairman har zuwa last polling station executive da ke constituency. Na kuma isar da gaisuwa na zuwa da PC parliamentary candidate mu, Mr. Robert Lamptey aka Okunkom. Allah ya da incoming parliamentary member of parliament for Madina constituency. Sannan kuma na ƙarshe, na isa da gaisuwa zuwa da dukkan malamanmu na Madina West, tun da abin da ya kama kan shugabansu Sheikh Salman da su Malam Idris Saddam kenan, da su Malam Abu da sauransu duka, mu duka muna gaida da su. Bayan haka, maganan da Dr. Amin Anta ya yi daidai ne.
No.
Tun bai yi wannan maganan ba, ni abinda nake gani ga NDC kenan. In ka duba su, Is a party, very lazy and lousy party.
Shine NDC.
Shine NDC, bankrupt of ideas. Ba shi ba, ka samu party yana ya je opposition close to 8 years, bai iya ya formulate any, ya think through any policy da zai kawo ya kayatar da mutane.
24 economy. 24, 24 hour economy.
Kaka bari mu je wurin. Don't let us go there.
But is it not wonderful?
Ba mu san what it is ba. No NDC, not even former president has been able to articulate what that policy means. Kowa na yanzu ga zaka tambayi maestro, if you be honest, Ka ga shi ma yanda zai interpret nashi, ya faɗi maka wani abin da baka taɓa ji ba, abin da unreasonable thing that wani ba ka ji wani doctor daga kuma sai ce wai an yi kiwon Zaki da menene.
Zaki.
Kowa ka tambaye shi da yanda yake explain nashi. So mu aje wannan.
Na zaki ne.
Mu aje wannan. Sai ina faɗin lousiness and the laziness the mind and weak, very weak vessel, weak mind of the NDC.
Should we give them the benefit of the doubt? Mu ce kamar don manifesto su bai zo officially out ba, so we should give them the benefit of the doubt.
The leadership of NDC. Oh,
Maybe when the comes, it will explain vividly what the 24 hour economy seeks to achieve.
Manifesto NPP for the next election bai zo ba, amma Wai in kasuwa ya yi daɗi, kasuwan Juma'a ya yi daɗi, yana fara da daren Alhamis ne.
Laraba. No.
Ko ya ake cewa. Ka gani, don shi NDC kenan, su haka nan ne, ba su da wannan idea. Don shi za su wai Hausawa da wani karin magana, wai za a fake da guzuma a halbi karsana.
Shi dai ka warware wani.
Eh, ai ka san guzuman shanu dai, wannan it's not the desirable abin ga target.
Na'am.
Karsanan ne abin ga yufin shanu ko budurwan shanu, that's the desirable one. Mai shi ya zo yayi kaman zai so sun zo nan ba su da wani ideas. They are bankrupt, they are bereft of ideas, any meaningful ideas. Don shi ba su da komai. Suna duban me yasa har yanzu komai, anything substantial bai fito NDC as a policy mai kayatarwa bai fito wurin NDC ya zo ba, sai this phantom and octopus, ya sunan shi, 24 hour economy da kowa bai ya explain what it means. So it doesn't, na son ka sani 24 hours na it's an effect, it's not a policy. There's no ba wani policy duniya ga called 24 hour economy. It's an effect of a policy. In ka put waɗansu policy into place, effect, positive effect da kake samu ne ga wani ba wannan ma ba all sectors bane, wani sectors of the economy kake samu 24 hour abin ga effect, economy effect na. Don shi wannan haka nan ne. Don shi in Amina ta faɗi daidai ne, maganar da faɗin nan haka ne, ba wani dauda ciki.
That the economy is
No, the NDC is good.
He said that if they are planning to use the economy to campaign, then su manta the economy is doing better.
That is it. It is, kowa ya san ya san kamar NPP has outperformed them before COVID-20, abin ga COVID-19. What was the growth of the economy? It was around 8 8.7.
Where the NDC can no longer campaign on economy.
Shi yasa nake rundown su nake bakan nan. Ya ce, what's this bottom line? We have performed better than them. So that is it. Before 2020, 2019, in 2018, 2019, the economy grew by yeah, grew by 8 point, 8 point, around 8.7, 8.9. That was the growth of the economy until COVID ya zo ya shiga. COVID, kowa ya san COVID, babu bar faɗi, fact ne da duniya ya sani, ya zo ya girgiza abin ga economies in duniya, ya shaking wanda ma economies in US da UK duka, ya shake economies, ya bari kaya yi tsada, abinci ya kawo shortage abinci ma waɗansu ƙasashe. Effectin shi ne muke da shi har yanzu. Bai daɗe ba kuma abin ga Ukraine, Russia Ukraine war ya zo shi ma ya shiga ciki with its effect.
Akwai news Da ya zo where Russia overtakes Japan to become the Fourth largest economy in the world in PPP terms, and here we are in Ghana, wanda su suka yi yaƙin
In PPP, what in what? There's a definition for that.
No.
Ka gani, so ba batun Russia, batun Russia as a country yana nan. Su suna already sun build economy su, suna da very sound economy tun ba yau ba, yana nan. Ina nufin affecting wansu ya affect duniya in a very negative way, including waɗansu ƙasashe da suke rely kansu kan abinci, ya affect like Egypt and all those things. Kaga crisis da ya cause. So it will only take a very lousy and sleeping person or man to think among these two abubuwa, pandemic, the COVID pandemic and then the Russian Ukrainian crisis ya cause ma duniya. So the effect shi ne muke tare da shi, but in fact of all that is that effect shi ne kai mu IMF, and gradually, cikin ikon Allah, we are sailing through the IMF program and then gradually, and we are positive light in all all affairs. So out of that ne restructuring debt ga yazo da waɗansu abubuwa, and kaga effect, kaga positive effect in the negotiation skills in NPP as a party through wanga abin the benefit that is going to accrue from that negotiation of the this restructuring of those debts, da haircuts nan da menene da NDC suka kuwan shi da abubuwa. Ƙarshe mun za mu zo mu ga benefitin shi. Ba mu ce IMF program nan the best ba ne. In ka kai wani martaba cikin abin tattalin arzikinka, baka da option sai ka je.
Kana nufin cewa matsala da muka fuskanci duka da batun COVID-19 da Shi ne matsalar da muka samu.
Shi ne, banda shi menene? Shi ya kawo problem abin tattalin arziki, problem abin ga matsalan ƙarancin abinci duniya, shi ya kawo wannan. To me kuma?
To yanzu ga shi ƙasashe da dama, I mean, in ka compare da mu da su, da ka gani cewa they are doing better.
Gwada mini wannan ƙasashen ne so in ba ka martani.
Daga shi kasan shi Russia man da kai.
Ka gama Russia.
PPP na muke batun shi da the PPP is the purchasing power parity, that is the
That is so it's a metrics, it's not everything. Aka ce wani ƙasa ya fi wani ƙasa cikin tattalin arziki, ka nemi ka gane cikin menene.
Misali, yanzu haka Russia sun kai ma Ukraine hari. Ka understand ai? Russia sun kai ma Ukraine hari. Idan ka duba harin da suka kai musu, ya kamata a ce kamar suna cikin kalubalai da dama, amma sun taso.
Suna da ƙarfin wannan, ƙarfin yin wannan fiye da kima ma, don shi wannan bai affecting su in any way.
Yanzu mu da muke nesa da su, ka understand?
Ban san abin da yasa baka son ka fahimci wanga bai ko da gangan kake baka son ka fahimci.
Abin da kake so mu ɗauka, no, ina so for the sake of viewers muke tambaya.
Shine nake faɗi.
Shi zan ce Viewers mu su understand kaman ba da matsalan da muke da shi yanzu hakan gade, ko abin da ya zama mana ƙalubale shi Ukraine war
Na ce maka ba. Shine abin da kai da COVID-19, abin da kai mu wanga matsayi.
I just wanted you to Ka abin ga wannan.
Haka nan ne. Haka wannan tabbas haka nan ne.
Alright, okay.
Ka gani, don shi bari in duba abubuwan da ya faɗi. Ya ce wai kan Amina Anta ya koyi Bawumia. Me Bawumia yi?
Wai Bawumia ya ce ya
Me Bawumia ya yi? Bawumia ya zo muku wai kadangaren bakin tulu ne, bayan da za ku yi da shi. Ka gani?
Ya ce Ya arrest dollar, ya doki shafin ya ba.
ba yanda za ku yi da shi. Wannan lokacin kenan, wannan lokacin kenan, wannan zamanin kenan.
Wannan zamani.
Wannan lokacin kenan, that is it. Wannan lokacin kenan. A waɗansu dynamics sun zo sun shiga ciki, ya sake abin kamar abubuwan da nake gaya maka ga.
COVID-19.
Yes, duka ya zo ya worsen up the situation, dollar to all currencies of the world, not only cedi. Ya kawo matsalan tattalin arziki, inflation, food inflation da general inflation duka ya je sama.
UK at a point experienced during that time experienced inflation close to 40%, which was unprecedented. Bai taɓa faruwa ba. American da other places duka, su duka abin ga inflation su aje sama da interest rates su da waɗansu abubuwa. So yanda abin yake kenan. So ba bai komi ba. Bawumia ya zama muku kamar da na faɗi, kaɗangare bakin tulu ne, ba yanda za ku yi da shi. Don shi in Aminu Anta ya faɗi abin gaskiyan da ke ciki ne yake faɗi. Kuma kana batun zamanin wa aka create, muka samu Unemployed Graduates Association? Wani zamani ne?
Amma wai
A wani zamani ne? Ina so.
Na tambaye shi, nace zamanin
Zamanin John Mahama aka samu wanga association. And what does that tell you?
But he was saying that at that time the employment rate now was 8.9
8.4 and now it's 14.7.
So is he saying the population of Ghana is static? Population Ghana ba abin ga ba mu karuwa ne, yanda muke kullum haka muke koyaya. A ba mu karuwa ne. Wannan year nan da zuwa yau, how many years ne? And check the this thing, the rate of abin ga population growth and do the mathematics.
So it means that indeed the NPP na sun create jobs kenan kamar yanda More jobs.
More, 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 more. More. Yana ya yi batun wanda suka lose
Because the unemployed abin gana, one of the ways to keep the abin gana was the NABCO da kuka create na, it is clear NABCO rushe.
Yes, but not only NABCO, abin ga G ya sunan su YE.
YE.
YE continues to employ the youth in so many models of the abin ga employment. So is there mutanen da ya ce wai an abin gansu, NABCO shi abin gan shi ya expire.
Amma NABCO shi ya rushe. Wai kuɗaɗe ma shi kuna bin su bashi ba kai kuma biya musu wannan aka abin nan da NPP da gwamnati bai ya biya su kuɗaɗen su ma
Wannan ba batun NABCO muke yanzu Yes.
But it was a way to curb the unemployment.
So was it successful or not? Was it? Ya abin da aka establish ya yi ko bai yi ba?
But
How many year, rana guda ya ɗauki mutane 100,000 youth who have been, some of them have been unemployed for some time.
Amma ana bin su bashi.
Eh, wannan matsala dai ƙananan matsala ne da ba a rasa da ba a rasa ba. Wannan shine wannan kowane program, ba program da zaka project da zaka roll out baka samun matsala ciki. Da ka project management ka ga wannan it is there. So abu ne da yake surmountable. So in wannan problem yana nan, ba problem ba, wani matsala ne da ya fi ƙarfin, zai fi ƙarfin gwamnati.
Magana duban time ko?
Ina so ya Ina refute points.
Ba batun ka bane.
I think he's left with last point and so
Na magana mirin.
Yana cewa wai with all the debts and all those things, there's nothing to show. Wallahi, there's so many things to show. What was the situation of railways in Ghana during the Mahama and during this time?
The railways.
Compare, yes.
Railways.
Compare, yes, aikin da aka yi na railways na zamani ko ba na colonial abin gaba, colonial masters ba.
Train na aiki Ghana?
Ah, ba yes, yanzu ya bar aiki Ghana for some time. Yanzu aka yi hanyoyi, aka yi hanyoyin train, yes.
Ba wanda aka sassata nan?
Ba duka aka sata ba.
To wanda No, I know, kin san da inda muka tashi from na tashi Pokuase Amasaman.
Ba duka aka sata ba.
Ina tuna muna zuwa school ma train muke dokan da sassafe by 6.
Eh, shikenan.
But for some time now training aka zo aka gyara, aka zo za a gyara hanya. To aka zo aka zuzuba chippings nan da sauransu, an zo an sassata ma ya ke ce kan san train na fito one sawa ya zo Accra.
Haka ne.
Ya da safe 6 11 shi bari, I think yana bari Accra kamar 10.
In ka gwada min years nan ya taimake mu na analysis.
Yes, I'm talking about around 2000 and tun muna yara dai zuwa kamar 2010, 11, 12.
At a point in time wannan ya seize kura until 2000 when Kufuor created Ministry for Railways and Ports, Ports and Harbour.
Yeah, so mi ina magana from 2000 na zuwa 2000.
Yes, shine nake ga maka.
Thereabout.
Kufuor did his part up to a point. Yeah, is it?
NDC suka zo ba suka kara, ba su kara komai ciki ba.
Batun shi.
No, yanzu
ma batun sky trains da sauransu duka.
No.
Bai abin nan ba.
An yi hanya, kai baka da labari kamar an yi kan abin da ya suna River Volta, kana da labarin
na sani yana aiki shine na sani wani lokacin baya na Takoradi da John Mahama ya je buɗe ma wannan daga Takoradi, I think last, was it last 4 years ko last 8 years? No, lokacin da yake power da kenan ya je buɗe wannan, but
Kana son ka ce yanzu ga baka shi dai baka da information about that sector.
Train ya fi daɗi inda ake busy sosai, ka gane, don ya reduce traffic da sauransu. Amma inda ma akwai busy da sauransu nan ma ba mu gani.
Yanzu in dai ka bi daddakin abin da ke tafiya cikin wannan sha'anin train, ka ga kaman an yi modern wanda ake yi yanzu gama ba modern abin gane, akwai standard, modern standard da suna da suna da suke technical name da suke kira as against the old old one.
Old one.
They are not the same.
Okay. Shi wanda ya samu accident recently na
Eh, so kan ana test runnings kan abin ga this modern Eh, hanyar Tema Mpakadan suna
hanyar Tema. kan for wannan dai mun gani aka zo ana try ma ya samu accident.
To Yanda kake yanzu kake magana yanzu kana yi kaman ba wannan kadai ba, an yi an rehabilitate in the western rail line nan. Ainihin garukan ne ban san su, amma an yi wannan expansion and abin ga rehabilitation, sannan da wanda ake yi, and there's a comprehensive abin ga in kaga abin ga station su kaman airport ne. Yes, kaga train su na garuruka da aka yi, kaga an ka na unguwanni da gari, ai kayan yatti wannan gari akwai station da zai abin Subways.
Subways. Kaman Turai.
Haka ne, kaga some of the distant footages ka understand. Don shi ya ce there's nothing to show. Wannan abin ga fannin kada kenan. There are so many To show.
to show.
And in ka je aviation kuma ga there's rehabilitation of the Sunyani abin ga airport, and then the reconstruction or rebuilding of the distance the Kumasi airport, which is going to start work from abin ga 1st July. Yes, as international airport. Su lokacin su da bakin su international airport shine kaza na abin ga signpost kawai kaje kamar na that doesn't turn wannan bai mai da airport in abin ga international. It is facilities da kake da shi, standard su da suke shi ke mai da abin ga international. Amma wannan ƙaryar da suka muna wannan zamani haka nan suka yi.
Amir, na gode. Ina ga Umar ya yi manganu da yawa da viewers ma suna attest the fact kaman ba bai da abin da zai faɗi. Shi ma ya doki irin tangent Bawumia da Amin Adam, because in zai yanzu akan ga zaka ga mai kaman da kace kan ka kama city ka kulle, ka doki safin ka ba IGP.
Wai dynamics ya change yanzu, like
Wannan 26 saboda shi ne President Muhammad na ga mu abin ga Akufo-Addo da Mahmud kama ku yi maganganun da kuke yi. You have never been there before. Kusa abin da yake governance ba manganu ba ne. We were even seeing kaman ba wani PhD holder wanga is going to make a magic, because Akufo-Addo ya bari mun san kaman shi yana da third class ne in economics, amma he's bringing a PhD holder to come and help him. You understand me? I say shi Bawumia da ya zo ma shi empty money is empty, because he was told where is the second in command in Bank of Ghana. Okay, he so I know where the money is. Esika no waha yet sika so come there, we will not go and borrow, no any taxation. They have even taxed more than NDC, so many taxes. Mutum ne zo zai fi da mu wannan abu kenan. You see, Amir, abin da muke faɗi wani inda Ghana yake ga ba wai sai NDC ya je yana campaign wai kaza kaza ba ne. Reality, kowane ga abin da ke faruwa. Wannan yana batun train lines da abubuwan gana wani su they will go to jail. 2 billion sky train an ba su free, ba abin bai zo ba. Under this hopeless NPP government, 2 billion. I mean, you know how 2 billion can do in our community?
Bai zo ba. You want us to clap for them and tell them kamar su yi aiki.
I mean, the right time ai mun jije shi yanzu so abin ga sky training ga an zo magana ya zo an taba yin ya kwanta. Wata rana maybe a waye gari mun ga kamar su an fara fix pillars kenan.
You see, Amir, kagan the truth is that kamar yadda Otumfuo ya advice su, in kana kan kujera, what you need to do is ka admit kamar ga abubuwan da bai tafi yadda kamata ba, amma in dai Allah ya da na samu mulki kuma na yi kaza. Amma su suna tafiya ma ne suna promise abin da ma suka kasa yi in Ghana ga as at now. You see, in dai Amin Anta zai bar mu san kamar is also doing well. Wai from tomorrow mu gani the rate of the cedi. America read wannan text nan ko?
Tomorrow, gobe kenan ko?
Yes, yau ma kenan, because he said it yesterday. I mean, we'll come here next week and ka gan the state of dollar to cedi. Akufo-Addo yana yawo sika no ya hata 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 hata. Yanzu kan ga even Russia, Ukraine, their economy is better than mu inda ba yi fada ba.
Wai da su sun too advanced dama.
Eh, haka nan ko when Akufo-Addo say we are going to go, we are not going to rely on Guggisberg economy. Sun too advance. Isa tomatoes da su bread nga duka banci duka Russia ke su kawo ko? Is that what they're telling us?
Amma akwai tomato da ake shigowa da shi ko?
Eh, mun kasa mana Planting for Food and Job. That man also is standing for, is a candidate for jail. Wannan tsohon nan wasted money, ga mutane na wahala. You see, it's only people that
Kaga abinda yanzu ganga aka
Oh, manu rage magana na yi shiru da Allah. Kai ba host bane.
Tafiya ku to tsoho ne.
Tsoho ne mana meaning ni.
Dattijo, wai tsoho ne.
Tsoho ne ko ce small boy ne. Anything I said, you have a problem with it. Kana cikin condition mo kana zufa. Anything I talk, you have a problem with it. Ba tsoho bane. Akoto ba tsoho bane. And we, you see, sometimes ba su da kishi ne. Akwai wani issue nake so mu end on this platform. Kamar NDC ba su da ideas, wani party ne da ba su da kaza, ba su da kaza. And then ya end ma cewa kamar ba wani part of the economy ma ka samu 24 hour economy. According to Umar, you can go and play.
It's an effect.
Wai har yanzu you've not been able to
We don't know what animal it is.
Amir, akwai policy documents on 24 hour
Clearly.
Where is it?
economy. Kana jin ko?
Su kawo.
You are not the host, bari in magana, bari magana sai ku
Because this is, I'm sure this is not the first time kake jin wannan magana. Cewa the NDC sun fail to explain and define to Ghanaians.
Amir, Umar na zo na bai da ilimi ya kai TUC general secretary when it comes to trade. Bai da wannan ilimi ya kai TUC general secretary. It's not there kusa thing. Amma shi da JM ya zo ya yi batun 24 hour economy, wai this is a game changer. Do you want to say he's more better than TUC general secretary?
Maybe for him from the technical aspect na yana, amma we want the
Ni ban san shi ba.
This is a policy. This is a policy ba.
the layman should understand.
Ina zuwa.
It's a very fallacious so that
Oh, dai kike ba na yi shiru do Allah. Na yi shiru
Because technically maybe she understand because
What I'm saying is I can ba Amir, we are in this country. Ni ina share zuwa passport office sosai. Ina zuwa DVLA sosai. Ina zuwa license office sosai. Okay. Kuma in dai ka samu zama kadan outside this country, what is preventing us? Akwai backlog deal daga passport office. DVLA, people want their license. Backlog. You see, it's very sad. Kai ka je passport office, Amir, by 4 duka IQ. So go so good. In dai baka yi sa ba, aka buga kamar zuwa 4 5 nan ka kare shi na sai next time kai kenan. Kuma ka san under NPP mutane ga under President Mahama, passport form was 50 Ghana, 100 Ghana. Yanzu 500 Ghana, 50 passport form. Barayi, 500 Ghana passport form. Sata ke da mana, Amir. Duba inda gari yake ga kana so ka sata mu kuma. In ka yi wani abu da bai ba, sata ke na, sata ke na. Do you want to say kaman ba izan maso ya zo as a head of the economy or as a head of the family, maso za ka mutane kuma? Mahama time, 50 Ghana, 100 Ghana was passport form. Kuma yanzu ka je ka sai 500 Ghana nan passport form na, yau muna cikin July 20, 26 ko?
20, 25th.
25th July, 25th, okay. To abin sai an kai ka kamar November ka je ka yi, ka zo ka abin ka san passport ka. So isn't 24 hour economy is there? In aiki muku yawa ne, we run shift. Every nation that want to move forward, Should stop sleeping. It's part of, yes, they should stop sleeping.
But sleep, rest na da kyau.
No, you see, you can rest in the morning up to afternoon, in the evening you go to work. Yanzu me yasa brothers muka kira su outside ke ka kwana later na cikin aiki in the night, and they rely on them to take care of you here.
The Time change and the time difference in the ne.
Yes, that's where it goes. Yanzu aka ga ni where I stay before, da dare ake aikin abin ga hanya. Most work is done in the night. And the President Muhammad mun gani yayi kafin wai kasu gari ya waye, kagan ƙofar ka asphalt ne. And the President Mahama, is it not part of 24-hour economy? Is it not part of 24-hour economy? Akwai wani unguwa na nan kaje, you can't get fuel to buy. Amma President Mahama wai ya ba su security, beef up security. Okay, they can even serve people in the community. When pharmacies are by 10 9 sun tashi and there's emergency.
All right.
I mean, na so end finally.
No.
On some few seconds.
Yeah, so that
Ba wani mutum da zai ce kamar NDC lazy government bane. 2017 da NDC zai bar power, mun bar ma NPP $1 billion. Wannan yasa suka appoint ministers dai. Wannan barin baka rundown. NDC sun bar ma NPP kuɗi, mun bar musu 270 million Ghana cedi infrastructure fund, okay, 250 sinking fund, muka bar musu stabilization fund, muka bar musu $250 million. In all mun bar musu 1 billion. Wannan kuɗi suka suka appoint mutane 125 ministers na. So we are not lazy. Muka kara musu two oil well da NDC was having one, da za mu fita mun gina musu biyu, muka kara isa sun have three well of oil field. A Akufo-Addo da Mahmud shi suke barazana da shi. Muka bar musu Atuabo gas plant, biggest infrastructure plant in this ever in this country, biggest. Wannan NPP ko su shekaru 100 ma, they can't even have a factory like Atuabo gas. They can't, they cannot. Babu, ba abinda abin ga bojo-bojo sun nan wani abubuwa ya factory abubuwan na duka ko an gama su, they can't employ people like what we did in Atuabo. Takoradi Harbour expansion, Tema Harbour expansion, Terminal 3, abubuwan da muka yi unprecedented. Mun batun mu da su ba watun wani, they can't compare themselves to us. Mun wuce su ne ko wani gan abin da ke tafiya. In this sometimes when they are speaking, they don't even look at the face of people. Kuna ba mutane haushi ne when they are speaking. People don't want to even listen to you because you have opportunity for 8 good years. Dubai da kuka samu. Even Togo suna ba mu wuya.
Na gode.
Togo is economy is better than Ghana economy, and they say muna da economy.
That's from the mouth of populist. I still stand, ina tsaye kan bakana kan in the first place, if there is any policy called 24-hour economy, NDC ba su sun explain what it is ba, and still ina kan kaman abin da ya sa ba su sun explain. Babu wani ko je ka tambayi kowane policy analyst, ya gaya maka kaman there's no any policy called 24 hour. It is rather an effect of some other policies that you get 24-hour economy effect. And even that, it doesn't happen in all sectors of the economy. Certain sectors of the economy are being suited for this effect of the 24-hour economy.
See?
That is what it is.
No.
So na ce NDC, Leaders of NDC are lousy and lazy, gaskiya ne.
You see?
Sun zauna mu when we were in opposition, From 2012, 2008 to 2016, we came through with the very salient policies. Wurin aka brainstormed policies of free education, one district one factory, and all those abin ga noble abin ga policies. Amma su sun zo sun zauna yanzu ga ba su da komi, phantom abin ga 24 hour economy ne. Wanda suna cewa wai za a kiwon zaki ne gida, za ka zaki gida kai kiwon su ko menene?
Da kuma akwai da kukon kitinkiti da abin ga.
Abin ga wannan communicator ne na ga an kore shi.
Wannan, that is another Amir, kana bata min abin, kana bata min submission na.
Aka ce ba.
In na ɗauko submission in sai kare, sai ka shiga wani rami da
Eh, na ce wannan mutumin nan an kore shi.
Shine nake gaya maka, was he not an NDC communicator?
Isa NDC communicator.
So that is it. So that is it. Ba shi kadai ba, shi da abin shi former president da kanshi as a flag bearer, menene explanation shi na 24 hour economy?
Shi ya ce wai sun ba da tax.
Akukon keten-kete.
Wai sun rage tax kan su ba filling stations.
Sai me Asiedu Nketia kuma ya faɗi game da abin ga 24 hour economy? Menene ya sunan shi da youth organizer su abin ga Pablo, me ya faɗi game duka different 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 abin ga explanation da bai kayatarwa, bai make sense.
Da na zakin nan.
To shi na ce leadership NDC from bisan su har ƙarshen su, they are lazy, they are bereft of ideas, they are ba su da ko ba komai cikin kansu. Wannan kwanta kai kana magana, kana abin ga, kana batun Nana Addo ya samu third class, menene menene.
Only he said it is a third class economist.
Third class, sai kai Sai kai da kake zaune ga da kai da mukarraban ka ku kuma menene na economy kai yanda da kake zaune?
Wannan is on record ne.
Ko fifth.
A ban sani ba, inda akwai wani class zero ma sai su ne.
Because wai shi na third class.
Inda akwai Class zero su ne.
daga level Amma bari ya kawo Mahmud, a sai shi ma kanshi nan ma kamar auduga ma ke cikin ma empty ne.
Ka gani, inda akwai zero kamar da na faɗi, to su ne. Don shi wannan irin wannan name calling Name calling nan da waɗansu abubuwan nan
Amma for dollar. No, this is fact, ba name calling ba, it's a fact, it's a record.
Ka gani, ka gani.
Honorable, honorable. Now.
Name calling nan ne kamar da nake faɗi, name calling nan da waɗansu irin waɗanga isgili duka mu ajiye shi gefe. In ya so mu discuss the issue as they dispassionately. Abin da ya ƙawata mu yi kenan. Amma ni kamar da na ga maka, ina tsaye kan makana, in kana neman partin da leadership suke iya fooling su, shine NDC. They are not only lazy, they are bereft of ideas and they can fool their followers. Shine NDC.
You mean they can mislead their followers?
They can fool them and mislead them.
I mean, I think it's done.
All right, so ina ga tamu ma ya abin nan, so zan ba ku just 2 minutes ku yi final words ɗin ku. In kana da wani rebuttal da final words ɗin ka duka ka hada shi in just 2 minutes.
Yes, Amerikawa, abinda nake so masu sauraron musu jini. Yanzu ya zama problem ka yi magana on behalf of Mahamudu Bawumia, saboda it's just a walking mutum da ke tafiya na kunya makasan Ghana, because in this our modern world, abubuwan da zan faɗi daga duka ina da basic, ina da record on that, ina faɗi on point, ban taɓa faɗi abin da ban sani ba. You understand me? Communication muka yi ga Amir sai kan na faɗi ma wani kamar na fara communication during the time of Komla Dumor. He was shocked. Joy FM that time there's a Choice FM abubuwan ga duka we started with them. Okay, yanzu hakan ga kowa ya san cewa kamar abubuwan da Bawumia ya zo ya faɗi as a vice president har wa yau, har game da su national chief imam ya musu kariya.
No.
Malam na zo ne ce malam kaman Yes, ya ce malam kaman zai gina muna modern senior high school.
Ya za ka faɗi wannan? Ba gaskiya ba ne.
Shi Amir, sometimes ba In dai muke magana kan program kunga, you can make sure kaman ba you can have the videos around.
Gaskiya bane. ka faɗi gaskiya amma
No.
Gaban malam national chief imam Mahmud ya tara su, malam ya ce musu kamar zai gina mana 16 modern senior high school in all the 16 regions inda zango yake duka.
Ku kun saba Kuka faɗi wannan.
Ya muna kariya. Ya je ya zauna daga Asempa FM, yake kamar ba wani project suka yi ba northern region ma yake jin daɗi shine Pwalugu Dam, multipurpose dam. A sai ƙarya yake yi ma mutane kana yanzu yake yawo yake kamar ya samu power ya gina wannan damun nan, sun biya ma $11 billion ma nothing. So in all now, mutanen Ghana,
Population growth.
No.
NPP masu karya ne, sun kama damuwa cikin ƙasa. Abincinmu ya yi wuya, ba aiki cikin Ghana ga muna kwana cikin dumso. Ku compare NPP da NDC da muke kan power, Shi Mahmud da yayan shi Akufo-Addo sun ce mana kamar in ka sai kenkey 1 cedi ma bai yi ba. Yanzu kenkey nawa ne?
Alright.
Kowane kasa Amir, Amir,
Wanga in recap ne. kaga yana
2 minutes.
Amir, kowane kasa, sai wanda bai sani ba, kowane kasa abinci ne food basket of the economy. Sai wanda bai sani ba, kowane kasa. Yanzu kasan Ghana ga abinci ya yi muni wuya and Mahmud da Akufo-Addo ba abin da zai faru Ghanaians nashi ne. They have to go su tai su bar mu President Mahama ya zo ya gyara musu kasa, and they are going to pay tun dala na koyo doki. Even mutumin na dan wannan ban spend shi, in dai muka zo wani abu na suliyan shi, wallahi sai mun cire. I'm telling you gospel fact.
Alright.
To, na gode da wannan dama. Ni abin da zan faɗi kaɗan ne, shine dukkan yunkurin NDC tun lokacin ba Dr. Bawumia bai zama flag bearer NPP ba, suka so su shafa mishi kashin kajin da suke so su shafa mishi, bai yi, bai yi, ba abin da zai yi ba ne. Shi ne nake faɗi, ya zama musu kadangaren bakin tulu ne, ba yanda za su yi da shi. Kuma cikin ikon Allah, campaign shi yana tafiya daidai daidai. Sun ce bai ya win flag bearership, ya zo ya win. Su ce bai ya yi campaign, ya zo ya fara campaign. Dukkan abubuwan da suka so su laka mishi duka yana zubewa before them. Don shi cikin ikon Allah ba me zai campaign shi, kuma mun gani lamun lafiya yana yi, komai na tafiya daidai. Cikin ikon Allah ko zai win wanga election 2024 ga come December 7, insha Allah Bawumia will be the president of Ghana, and wanda ya sa dukkan makiyan shi kunya, wanda suke son su bata sunan shi suka da karyan da suke mishi duka tun suna yi, har kowa ya zo ya gansu filin wuri.
Alright, na gode. Akwai wasu messages, bari in karanta mu kakarya show nan. Wani ce, Malam Amir, some characteristics of election year in Ghana: everyone automatically becomes an economist. The economy is hard. Everybody, number two, everybody goes to the market for prices debates, buying pepper, tomatoes as evidence.
That is it. Ga waɗansu na tomato politics.
Number three, the media houses or journalists becomes governance experts. Ya ce there, okay, I'm not going to say that. The kaza kaza ones add insults to support their actions, meaning some add insults to support their actions. Ya ce, Malam Amir, these are what we, the Zongo community, have to look into for protection of our children from what they hear from other media handles, especially here in Kumasi. Well, insults, disrespect, and bad words on elderly people on air. In our Zongo community, we are Taught of respect.
We are guilty of it.
We are taught of respect and to obey our leaders in the Zongo community should listen to our leaders in the Zongo community should listen to media houses in our Zongo communities and do something about them. Insult of others will not win election. This is from Baba Yaya Hakan Jallo Kumasi. Okay. Well, good morning to you. All right. Good morning. When it's good morning. I'm Eban from Kwabenya. Ghana for sale under incompetence President Akufo-Addo and Bawumia's watch. Instead of them protecting and making sure they give us better governance, they rather looting and sharing our properties. As of there's no tomorrow, as if there's no tomorrow. Okay, what a wicked party in government. Let's vote for change to rescue our properties. Come December 7th. Regards to Elikplim Akurugu for Dome Kwabenya and Luisa Kwache. Okay. Alasan Sise from Zenu Central shi ma ce the most wasteful government ever in the history of Ghana is Nana Akufo-Addo and Nana Akufo-Addo Bawumia led NPP. These are sloganeering and pulpish people with empty brains. When the NDC was borrowing and building gas plants, Terminal 3, creating funds and putting monies in them to pay future debts and building regional hospitals and airports, the NPP borrow for consumption and don't reserve anything for these monies to be paid. Malam Amir, wannan kuma daga News demands when news condemns John Mahama's bodyguard attack on Christian Service University students.
What kind of party it is? Always violence. Ghana and the nation, all we need is peace. So from Papa Yaya Hakan Challo. All right. So wasu messages kenan da masu kallo suka tura mana. Gentlemen,
Yes, mun gode, mun gode ƙwarai. Amma mu yi kishi kuma mu tambaye su kamar ya suka share Ministry of Zongo. Mun zo
Amma akwai
Baka sani ba, ka sani ba, in baka sani baka sani ba, ka nemi ka sani tukuna ka fara magana kai.
Mu yi kishi ku share Kun zo kun yawa Wai Zongo ministries.
Yana yana under the presidency.
Eh, I don't know ministries.
But
Akwai coordinator.
It's not a ministry.
For,
But before there's a minister.
The fund is still
Before the minister is there. Aka share.
The fund is there.
An zo ya yaudare ku.
All
Right, so Alhaji Jibril Maestro, NDC communicator daga Ayawaso North, da kuma Alhaji Umar Alhassan daga Madina constituency, muka yi wanga hira da su. Na gode muku da kuka samu mana wato lokaci.
Na gode.
Next is wasannin safiya, wato komai wasanni da mu kawo muku insha Allah. Salma Ahmad Bandawo da kuma Abdulmanan Muktar za su zo su karu kaina mu kawo muku watan wannan insha Allah. Ku dakace mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Oh yeah. Yo, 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 yeah.
King Paluta sing it.
King Paluta, yeah.
Ouch.
Yeah. Me didn't know about sido. Nanka me dedeka, ye kwa me nkɔ ne ye kwa me mba. Pressure nkwa na me da me nda. Me didn't know about sido. They spit on my face, oh. They block our way, so yo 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 yo. She na me na shira na shi o mu. Me say what dream mia, me say me dream o. Yeah, na me na shira yeah, na shi o mu. Me say what dream mia, me say me dream o. Me didn't know about sido. Eh, na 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 me. Me didn't know about sido. Asido. Na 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 me. Wase. Why me bonny I'm fanche? Why me bonny I'm in fanche? Donya bani dano kase na obe tumi on tafere na pache. Kunima motere mafashe. Enena fomra meshe. Amani amunu baby ameduru ye simu enene. Nyamina shira ye na shi omu.